Bismillahirrahmanirrahim. Allon sihiri, babi na 31. Ya ke sarauniyar matan duniya, ki sani cewa ba a turo mu domin mu kashe ki ba ko mu lalata wannan kyakkyawar fuska naki, wanda gaba ɗaya dinarin duniya ba zai iya siyansa ba. Ina mai shawartar ki da ki miƙa wuya a gare mu, mu kama ki salin alin mu kai ki ga shugabanmu don cika aikinmu. Idan kuma kin ƙi, to za mu yi amfani da hanyar da za ta fishe mu. Kafin shugaban dakarun ya gama rufe bakinsa, tuna jaruma Suhailat ta tara numfashinsa tana mai daka masa tsawa ta ce, "Ya kai wannan ƙaton banza, karen farautar azzalumai. Maza ka sanar da ni wanda ya aiko ku ku kama ni ku kai ni gare shi, ko yanzun nan ku zama abincin ungulaye." Ko da jin haka, sai shugaban dakarun ya tuntsire da mahaukaciyar dariya, sannan ya dubi sauran yaran nasa ya yi musu wata inkiya. Take su duka suka ɗauko wani siririn abu mai kama da ƙaho suka hura shi, sai ga waɗansu irin allurai sun fito daga cikin bututun sun yi kan jaruma Suhailat da za su tsitsire ta. Cikin baƙin zafin nama na gaban kwatance, jaruma Suhailat ta daka tsalle sama ta yi amfani da takobinta da garkuwarta, ta karkaɗa alluran waɗanda adadinsu ya kai 2000. Ai kuwa sai ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya, ma'ana su alluran suka koma kan waɗanda suka huro su, suka sassoke su suka zube ƙasa, suka kama barcin dole. Kafin jaruma Suhailat ta dira ƙasa ta dirka bayan shugaban dakarun, ta ɗora kaifin takobinta akan wuyansa. Nan fa jikin shugaban dakarun ya kama kyarma, saboda ya ga mutuwa muraran. Jaruma Suhailat ta dubi shugaban dakarun ta ce, "Maza ka sanar da ni uban gidanka wanda ya turo ka ka kama ni, in ba haka ba kuwa yanzun nan zan sharɓa maƙogwaronka da wannan takobi nawa." Kafin badakaren ya buɗe baki ya yi magana, tuni an gabza wa jaruma Suhailat wawan naushi a ƙeyanta ta bayarta. Kawai sai ta sulale ƙasa somammiya. Ba wani ba ne ya bayyana a wajen ba tsulum ya sumar da jaruma Suhailat face Sarki Bauzur. Ko da Sarki Bauzur ya ga ya samu wannan nasara, sai ya bushe da dariyar farin ciki. Sannan ya dubi shugaban dakarun ya daka masa tsawa ya ce, "Sakaran banza, tunda ka kasa da aikin ka baka da sauran cikon kuɗi a wajena." Da jin haka badakaren ya juya da baya ya ruga zuwa cikin daji ba tare da ya yarda ya yi ko waiwaye ba. Cikin matuƙar farin ciki Bauzur ya sunkuya ya cicciɓi jaruma Suhailat da hannayensa biyu, sannan ya ɓace ɓat daga wajen tamkar bai taɓa bayyana a wajen ba. Sarki Bauzur bai sake bayyana a ko'ina ba sai a wannan gida da ya kama haya, wanda ke can bayan garin birnin Istanbul. Kai tsaye ya shige da jaruma Suhailat zuwa cikin turakar barci, ya turo ƙofar turakar ya kulle ta, sannan ya je ya shimfiɗe ta. Jaruma Suhailat akan wani gado na alfarma, jikinsa na karkarwa kuma cikin zaƙuwa da ɗoki. Ya yi sauri ya tuje rawanin kansa kuma ya cire alkyabbarsa. Yana shirin afkawa jaruma Suhailat kenan kawai sai ya ji katangar ɗakin ta ruguje, tsakiyar ta ya faso. Sai ga Sarki Lubaini ya ratso ta ciki tamkar bayyanar walƙiya daga sama. Kafin Sarki Bauzur ya yi wani yunƙuri, tuni Sarki Lubaini ya gabza masa wani wawan naushi a ƙirji. Saboda ƙarfin naushin, sai da Sarki Bauzur ya faɗo ƙasa a cikin tsananin galabaita, ya kasa miƙewa tsaye. A lokacin ne Sarki Lubaini ya dubi Sarki Bauzur cikin tsananin fushi, ya daka masa tsawa ya ce, "Kai tsohon annamimi kuma maci amana. Ka yi sani cewa taguwar manya ta fi ƙarfin wuyan yara. Wane kai ka ce za ka yi tarayya da masoyiyata? To ka sani cewa wannan babban laifi da ka aikata sai hukunci ya shafi gaba ɗayan jama'arka." Ko da jin wannan batu, sai Sarki Bauzur ya yunƙura da ƙyar ya miƙe tsaye, sannan ya zara waɗansu gajerun adduna guda biyu daga kuibin cinyoyinsa, ya kwarara uban ihu sannan ya dubi Sarki Lubainu cikin tsananin fushi da ƙiyayya ya ce, "Ya kai tsohon abokin gaba, ka yi sani cewa na daɗe ina tanadin wannan rana, wacce za mu yi gaba da gaba daga ni sai kai. Kai ne kaɗai sarkin da ya tsone mini ido a kaf wannan nahiya gaba ɗaya. Kai ne kaɗai wanda na daɗe ina shakka, amma yanzu da na ga wannan kyakkyawar budurwa, kuma na ga kana neman mallakar ta, sai na kawar da haƙurin da na daɗe ina yi tsawon shekaru. Ba zai taɓa yiwuwa ka fi mu mulki, kuɗi da ɗaukaka ba, sannan kuma a ce ka auri macen da babu kamar ta a kyau a duk duniya. Na so na cika burina na sanin wannan kyakkyawar budurwa kafin kai, domin ina na samu hakan na gama da kai. Ko da kuwa ka kashe ni ka mallake ta, amma tunda ka katse min burina, to fa yanzu sai abin da hali ya yi. Ga ni ga ka kuma daga ni sai kai.
Ga kuma tauraruwar matan duniya, Jaruma Suhailat, a kwance a gabanmu cikin halin suma. Idan ka samu nasarar kashe ni, shikenan, sai ka ɗauki abarka ku tafi. Idan kuma ni ne na samu nasarar kashe ka, zan je na kama birninka, na hau karagar mulkinka, kuma na aure Jaruma Suhailat, na bar wa duniya tarihin da har abada ba za a taɓa mancewa da ni ba. Ko da Sarki Bozur ya zo nan a zancensa, sai ran Sarki Lubaini ya ɓaci, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Nan take shi ma ya zare takobinsa, kuma ya cire garkuwarsa a jikin cinyarsa, ya riƙe ya fuskanci Sarki Bozur, suka kama hararar juna. Daga can kuma sai duk su biyun suka dako tsalle sama, suka haɗu a cikin iska, suka rugunsume da azababben yaƙi. Ya zamana cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Faruwar hakan ke da wuya sai Jaruma Suhailat ta farfaɗo daga duban suman da ta yi. Ko da ta buɗe idanuwanta ta dubi ɗakin da take ciki, kuma ta ga Sarki Lubaini da Sarki Bozur suna fafata ƙazamin yaƙi, sai ta cika da tsananin mamaki. Kawai sai ta miƙe zaune ta zuba wa su Sarki Lubaini idanu, tana mamaki. Ba komai ne ya bata mamaki ba, face ganin cewa ashe akwai gwarzon jarumin da zai iya da Sarki Lubainu bata sani ba. Sai da su Sarki Lubainu suka rugurguje gaba ɗaya katangun wannan ɗakin da suke gumurzu a ciki, saboda masifaffen yaƙin da suke fafatawa. Ita kanta Jaruma Suhailat, inda ba don tana da tsalle-tsalle da kauce-kauce ba, da tuni sun cutar da ita. Haka dai suka ci gaba da kai wa junansu sara da suka cikin mugun nufi har izuwa tsawon sa'a guda, ba tare da ɗayansu ya samu nasarar ko da lakutar jikin ɗaya ba. Bisa dole suka ja da baya, taku shida suka yi cirko-cirko suna haki da kallon juna tamkar zakaru. Kawai sai Sarki Bozur ya watso wa Sarki Lubaini kibiyoyin tsafi sama da guda 1000, suka taho da gudu cikin iska za su tsire shi, amma suka kama da wuta suka ƙone ƙurmus suka zama toka. Tun ma kafin su iso jikin Sarki Lubainu, nan fa suka ci gaba da kai wa junansu miyagun hare-hare da ƙarfin sihiri, amma duk a banza, domin sihirin tsafin ya ƙi ya yi tasiri akan kowannensu. Ko da ganin haka, sai Sarki Lubaini ya bushe da dariya, sannan ya dubi Sarki Bozur ya ce, "Tabbas na yarda ka daɗe kana shiri da tanadi akan wannan rana da za mu haɗu. To amma ka sani cewa ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare, kuma masu salon magana sun yi gaskiya da suke cewa kyan faɗa a kwana ana yi, domin a sannan ne ake sanin waye jurarre kuma waye gwani mai nasara. Yanzu ne za mu yi yaƙi da dukkan tsagwaron ƙarfin dantsenmu da kuma ƙwarewarmu a yaƙi. Idan na kashe ka, tabbas ƙasarka da jama'arka sun zama nawa. Idan kuma kai ne ka kashe ni, na yarda ƙasata, jama'ata da kuma masoyiyata Jaruma Suhailat sun zama naka." Sarki Lubaini ya juya ya kalli Jaruma Suhailat ya ce, "Ya ke masoyiyata, ina mai roƙonki da ko da kin ga Sarki Bozur zai samu nasara a kaina, kada ki taimaka mini. Idan har ya kashe ni, ke ma sai ki ƙwaci kanki a hannunsa, don na san za ki iya samun sa'ar hakan." Ko da gama faɗin hakan, sai Sarki Lubaini ya ruga zuwa kan Sarki Bozur, suka rugunsume da sabon azababben yaƙi a karo na biyu, amma wannan karon sai suka sauya salon faɗan, suka haɗa da kai wa junansu naushi da bugu da hannu da ƙafa, gami da kai sara da suka. Ohoho, idan ƙarfi ya haɗu da ƙarfi, kuma gwani ya yi karo da gwani, sai gumurzu ya zamo abin al'ajabi, kuma abin tsoro mai daɗin kallo. Shi kansa Sarki Lubaini ya yi matuƙar mamaki yadda aka yi Sarki Bozur yake da wannan gagarumin ƙarfi da jarumtaka, haka kuma ya ɓoye kansa, tuntuni bai yi fito na fito da shi ba, ya tsaya yana shakkarsa, alhalin yana da wannan babban sihirin. Haka sai da suka shafa sa'a guda suna wannan baƙin artabu. Kwatsam sai Sarki Bozur ya shammaci Sarki Lubainu, ya ɗebo ruɓurɓushin ƙasar gini ya watsa masa a ido. Kafin Sarki Lubainu ya matsatsake idanuwansa, tuni Sarki Bozur ya danƙara masa sara a ƙirji, take wajen ya dare, jini ya yi tsartuwa. Amma saboda tsananin juriya da jarumtaka, ko ihu Sarki Lubainu bai yi ba, kuma duk da haka idanuwansa a rufe suke, sai ya yi amfani da kunnensa ya gano inda Sarki Bozur ke tsaye, don haka sai ya daka tsalle sama ya shallake Sarki Bozur ta baya, ya danƙara wa Sarki Bozur martanin sara a gadon bayansa. Take shi ma Bozur bayansa ya dare, jini ya yi tsartuwa da feshi, bai san sa'ad da ya kurma uban ihu ba, sakamakon tsananin zafi da zugin da ya ji.
Duk su biyun sai suka kife ƙasa a lokacin da jini ke zuba a jikinsu. Cikin firgici jaruma Suhailat ta yunƙura za ta ruga zuwa kan Sarki Lubainu, amma sai ya ɗaga mata hannu yana mai yi mata nuni da ta dakata. Nan take Sarki Lubainu da Sarki Bauzur suka yunƙura cikin matuƙar ƙarfin hali da juriya, suka miƙe tsaye duk da cewa jiri na ɗibar su sakamakon jinin da suke zubarwa a jikin nasu. Nan fa suka tsaya suna kallon juna cikin harara da tsananin ƙiyayya. Daga can sai suka sake rugowa da gudu zuwa kan juna cikin mugun nufi. Kai da gani ka san cewa a wannan muguwar haɗuwar da za a yi dole ne cikin biyu a yi guda, ko dai su yi ragas, wato su kashe junansu, ko kuma ɗayansu ya samu nasarar kashe ɗaya. Ai kuwa suna haɗuwa sai kowannensu ya kai wa ɗan uwansa muguwar suka a ciki, amma sai suka kare sukar da takubbansu. Tartsatsin wuta ya tashi akan takubban. Kawai sai Sarki Bozur ya sake kawo wa Sarki Lubaini suka a maƙoshi. Cikin baƙin zafin nama Sarki Lubaini ya sunkuya, tsinin takobin ya soki iska. Kafin Sarki Bozur ya ƙara kawo masa wani harin, tuni Sarki Lubaini ya yi wata irin katantanwa a ƙasa, kuma ya tala ƙafafuwansa a ƙasan, ya soka wa Sarki Bozur takobin a ciki. Take takobin ta lume ta faso gadon bayan Sarki Bozur, jini ya fara feshi. Kawai sai jaruma Suhailat ta ga Sarki Bozur ya ƙame a tsaye, kuma takobinsa ta suɓuce daga hannunsa ta faɗi ƙasa, sai ga jini na zuba ta bakinsa. A sannan ne Sarki Lubaini ya yunƙura domin ya miƙe tsaye, amma sai ya faɗi ƙasa, sakamakon jirin da ya kwashe shi. Ko da ganin haka, sai jaruma Suhailat ta rugo da gudu ta sunkuci Sarki Lubainu cikin ɗimauta ta aza shi a kafaɗarta da nufin ta ruga waje da gudu. Har izuwa wannan lokaci Sarki Bozur na tsaye ya zama gawa, amma bai faɗi ƙasa ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Kada ku manta da danna mana subscribe.